الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم. وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا وآتوهم مما لله الذي آتاكم ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم.
Ranar gafar Allah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد ورسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
الله أكبر.
‘Yan uwa musulmi, da farko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna Asabar, Lahadi, 10 ga watan Allah, 10 Sha'aban, wata na takwas. Mun tunkari wata mai albarka, wata wanda aka yawan ibada a ciki ne, Ramadan. Allah ka gwada mana kuma muna cikin imani, muna cikin sunna Annabi Muhammad, kuma ya zan don Allah muka yi. Yan uwa musulmi, 10 ga watan Sha'aban, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Yau ga dukkan alama yau 13 ga watan Bature, miladiyar Isa alaihi salatu wassalam 2022, in haka na wai ga tsammani. Yan uwa musulmi, Allah da iko ne ya tara man duk gaba ɗaya a wannan farfajiyar hili a cikin garin da Allah ya wa baiwa da kiran malaman sunna in Allah ya ba su ni'ima Su gode ma Allah godiya wadda Allah Ubangiji suka so da kuma annabinsu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka so mu wannan garin na Ƙauren Miyo. Ya ku malamanmu na Ƙauren Miyo, masu mulkinmu na wannan garin Ƙauren Miyo, uwayenmu maza da mata, wai ashe har yanzu ya ina ganin ina tsammani na alheri gare ku, ya zan wajibi gare ku ku ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk wanda ya kuna da ‘ya'ya waɗanda Allah ya saya ma albarka, duk wanda ya yi arme ibada ce, ko arne ya yi arme can ga addini da yana ganin ibada ce tashi, ko arne ya yi arme can ga addini ne nashi, shi ma yana ganin mi?
Ibada.
Sai dai rusassa ce, ba ibada da Allah ka so ya yi ba. Abin da ya sa ce ibada ce, ai da arne ya yi arme da arne ya an ka ta coci, an ka ƙulla shi, an ka ce mata ta ce, da sun bannan sun ka ta gida, kowane ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadu rasulullah. Ita ba ta huɗu haka nan, za musulmi za su koma taro su ɗana ma masa arme. Armen ya yi nan shi ke nan ta tsaye ta miƙe, ta miƙe har abada. Armen original ne yanzu ko ba original ne ba?
Not Protestant.
Aha. Kun gani? To ya ku shugabanninmu, magabatanmu na Ƙauren Miyo, duk wanda ya yi arme, mu ibada Allah ce, Allah ya sanya arme ibada. To mu yi ƙoƙari mu zan kayan arme nan don Allah. Mu fara buɗan ma 'ya'yanmu da za su arme, in ɗagan namiji gare ka, in mace gare ka, ɗiya, ka kafa su ga don Allah za a armin nan. Sannan shi ma ya don Allah, ita ma ta ce don Allah za ta yi arme. Domin shi a dalili mun tabbatar da haka, inda muka tabbatar da haka, duk inda a wannan garin da wuya a yi wata 3 ko 4, ko mu ko ba mu ba, malaman suna ba su tau akan arme sun kai walima garin gama Ƙauren Miyo.
Insha Allah.
Ashe wanga bai zan baiwa Allah ba gare ku? Ashe wanga bai zan ƙare ku gode ma Allah ba? Ya zan Allah ya tsare ku ga kiran waɗanda sun zo maku da a tsine masu, a tsine maku. To kuna jin dai malamanmu abin sun karanta suwa, kuna ji. Don haka arme addinin musulunci ne. Tun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo ba, ko da ya zo ya isko arme, domin annabawa yan uwan shi sun yi arme, manzanni yan uwansu sun yi arme. An ramma mu je can cikin Suratu Hudu ko Ra'adu. Ra'adu. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alnahum madha.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية. وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله.
Wallahi ko.
لكل أجل كتاب. يمحو الله ما يشاء ويثبت. وعنده أم الكتاب.
Allahu akbar. To muhallin shahidu babu lokaci. Haƙiƙa tabbat in ji Allah subhanahu wata'ala yana ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mun aiko rusulan, manzanni, mun aiko manzanni gabaninka kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan da mun ka aiko su, Sai mun ka sanya masu matattaki waɗanda za su arme. Sannan da an yi arme, tun baka yi arme ba, abin da kake nan kana guri in ka yi arme ka samu mi? Zurriya. Waje annahum azwajan wa maza wa zurriya, da zurriya. To kuna jin fa, kuna jin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana addu'a domin an ka samu zuriyar. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayunun waj'alna lil muttaqina imama. Kun ji ko? Kun ji ɗaya? Sannan ƴan uwa musulmi, malami na ɗaya kun ji ya shiga suratul Mu'min, akwai aya 10 na farko. Duk sufohin mumine na, duk wanda ada su Allah na bashi aljanna. In dai ka bi waɗannan sufohin suratul Mu'min, qad aflaha mu'mini har zuwa mu'minun, har zuwa inda Allah ya ce ulaika maza?
Warisun.
Allahu akbar. Ulaika hum maza?
Warisun.
Ulaika humul mi?
Warisun.
Maza yarsun?
Alladhina yarisuna al-firdaus.
To kun ji ma gaba ɗaya ko cikin ma aljanna, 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 firdausi gaba ɗaya Allah ya kai bayi ne mumine ɗin ga. Ya taho ya ja mana hankali, ya jawo hankalinmu, ya ja hankalinmu, ya ja hankalinmu, ya kwahe hankalinmu, ya natsu, mun ka saurare da waɗanda kuma Allah ya kai ma iskan minana wa'azi sauti sun ka jiya. Malami na biyu ya hau, Malam Hamsu. Yanzu ku yanzu ko dai da dambalalle kake, ko damƙe kake, ko sa kayanka mota gwanjo ke dahumi kake, kai ka san ba ka haɗa wanga taron da Allah ya warhama da taron 'yan bigalo. Taron mi? Taron 'yan bigalo, taron 'yan Gombe, taron 'yan diji, taron 'yan ya maza, 'yan ɗan asharalle, taron ɗan talle, taron tumbuɗu-tumbuɗu mai da nono. Ana rakwada, ana kuwa, ana kiɗi, ana makura 'yan mata, ana amarya na rawa, ango na rawa, duk gaba ɗaya ga ƙata an kiɗi, an cakuɗe, an birkiɗe, an cashe. Allah ya la'ani wurin, ya ƙine ba wurin kuma wai godiya Allah, arme addinin Allah ne an ka toyi. Ina albarka? Kai ka sani. Ku dibi yadda malamin ga Malam Hamisu shi annabi. To ko ba ka da fasaha, kai ka san kana can ka laɓe ka ohwana, in ka bi za ka yi alheri, za ka samu alheri cikin duhun gada ka abu, ka gode ma Allah, ka yi to aikin izala ne wanga, shi aikin izala wanga da ka jiya. Ka bar ga bakatan da bakin ci katan da ba ka son ila izala, kai amshi gaskiya kawai, ka yi aiki da ta ka huta ka. Izala ta tahi ba abada, maƙiyanta abada ba su ima izala ha abada. Ha abada ta tahi. Komi bakin ciki ga ka yi hankuri kakka mutu da sunu, ba ka ima izala ha abada. Ko maƙiyin izala kai har da kahiri ya san izala, babu ƙiyayyar da yake ba izala, ille ki ƙara kishin aƙida, kishin addinin Allah wanga da Allah halice mu shi, don haka kahiri ka bi. Ba ɗan surkulle ba. Saboda haka an ka to an ka ce an ka kawo muku abubuwa masu muhimmanci. Malami na uku ya taho, kun ji sufohi, kun ji.
I love you.
Ina wato armen gada aka yi wani bi ma an ka samu haɗari. Ya ita gumki shi gumki. Ka sun sai ka koma cikin su kowane sai su koma kama ula'ika kal an'ami bal hum adall. Wa ula'ika hum maza? Gafi kaji ƙarshe can ruɗaɗɗe da ce wala ka humul gafilun, su an ruɗaɗɗi. To ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kai Ya taho ya magana sulhu, kuma da gaskiya Malam Haruna, ba mu iya sulhu musulunci ba. Ko ma sulhun faɗa wani ba mu iya ba. Saboda mi? Ba a yi karatun ba, ba a yi tambayoyi mi a sulhu ba a musulunci. Babu buka ga sulhu a cikin addinin musulunci, a cikin littafin addinin musulunci. Kai ayoyi ba na Qur'ani a cikin ami sulhu, amma mun koyi sulhu. Sulhun arme daban, sulhun yaƙi daban, sulhun faɗa kan hanya daban. Shi na Malam Haruna ya kawo misali. Ko mu malamin mu ya yi mana wannan, ko mu malamin mu ya irin wannan. An gane ko? Saboda haka ya ku ƴan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu dogara ga Allah. Wa ala Allahi falyatawakkal mu'minun. Duk wanda ha ganin za a yi mai wani abu buko, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka ƴan uwa musulmi, duk an gwaƙe ni dai in bari haka nan. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Waton na miƙe ne nan a madadin ango, a madadin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ta Bodinga Local Government, a madadin mutanen wannan gari, a madadin al'ummanmu da iyaye waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen gabatar da wannan nasihohi a ƙarƙashin wannan kwamiti na da'awa na jiha, domin mu bayyana muku godiyanmu. Na farko, muna yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya akan wannan ƙuduri da Allah Tabaraka wa Ta'ala ƙaddari an ka kammala, an ka cika. Sannan muna godiya ga ainihin wannan kwamiti na jiha wanda ya to gabatar da mana da waɗannan nasihohi ƙarƙashin waɗannan malumma waɗanda sun kai mana nasihohi masu daraja. Allah ya saka musu da alkhairi kuma ya maishe su gida lahiya. Sannan muna addu'a ta sa albarka ga abokanmu uwayen wannan yaro, waɗanda da ruwansu ne da yardarsu da amincewarsu aka gabatar da wannan nasiha. Wasu daga cikin uwaye ne Allah ya gwada musu wannan rana, amma kuma waɗansu Allah bai gwada musu ba. To waɗanda Allah bai gwada ma ba, muna roƙon Allah shi kai rahama cikin kabarinsu. Mahaifinsa na san shi sani, mun yi haɗuwa da shi wurare daban-daban, tun shina zuwa nesa har Allah Ta'ala ƙaddari ya dawo gida zaman nesa. Kuma Allah ya ƙaddari Allah ya mai cikawa nan cikin iyalinsa. Muna fata Allah ya ji kanshi da rahama. Kuma wannan yaro da kuka gani matashi wanda Allah arzita da yan aure, wato yaro ne wanda ya tashi ƙarƙashin karantarsuwanmu, ƙarƙashin karantarsuwar mai jagorancin da'awa a wannan gari, babban malamin mu gashi Malam Abubakar Shehu, wanda yake gaskiya iya ƙoƙari wanda ya cikin wannan gari, to sai dai Allah ya saka mai da alkhairi. Ban so in faɗa ka gaba gare shi ba. Saboda haka muna fatan Allah Ta'ala wannan haɗuwa da muka yi duk Allah ya za sama da sanadin Allah shi gafarta mana baki ɗaya. Matsalolin da muka fama da su a cikin wannan ƙasa, Allah muna tawassuli da wannan aiki da mun kai, Allah ka kuranye mu waɗannan matsaloli. Allah ka maido mana da amincin mu. Kai kuma ɗana ango, Allah Ta'ala shi baka ikon yin adalci da sauraron waɗannan nasihohi da aka yi ma. Kuma Allah shi kama ma riƙon wannan gida naka, da kai da sauran 'yan uwanka, da mu da muke da aure da ɗaɗɗe duka, Allah ya sama shi ƙara mana mu aure albarka. Kuma ina addu'a ga waɗannan matasa ga sunan tirmis, ya Allah ka hore musu abin da sun kai aure. Allah ka hore musu abin da sun kai aure. Allah ka hore musu abin da sun kai aure. Allah ka sauƙa musu wannan tsada don su tina Alƙur'ani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.